الحمد لله الذي اصطفى الذات المحمدية مظهرا للفيود. الحمد لله الذي اصطفى الذات المحمدية مظهرا لفيود ذاته الأهدية، واجتبى الذات المحمدية مظهرا لفيود ذات الأهدية مشيئته الفردية وإنايته الصمدية. لا يسأل عما يفعل، الله أعلم حيث يجعل رسالته، يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. اللهم صل وسلم على الذات المحمدية اللطيفة الأحدية وعلى آله وأصحابه مزاهر الشريعة وينابع الحقيقة. اللهم ارض عن المزهر المحمدي شيخنا وسيدنا مولانا القطب المكتوم السيد أحمد بن محمد بن سالم التجاني، وعن خليفته على الإطلاق الشيخ بجميع مراتبه ولسان وقته ونور زمانه ونسيج وحده، محل النذر الله في خلقه، والباب المفتوح لكل من يريد الولوج لهدرة قدسه، وفريد دهره في العلم والدين، وشيخ أوانه مولانا غوث الوقت شيخ الإسلام الحاج إبراهيم ابن الحاج عبد الله نياس. وردي عن شيخ الشيوخ الشيخ العارف بالله العالم العلامة الهبر البهر الفهامة مفتي السادة التجانية في نيجيريا وما جاورها سيدي ومولاي أبو بكر ابن محمد ابن عبد الله الملقب بشيخ مجنيوا، وصاحب أسراره مولانا الشيخ أبو بكر العتيق سنكا. وردي عن شيخي ومرشدي أبي الروح وأبي الصلب مولانا الشيخ إبراهيم الفرح الأبد ابن الشيخ محمد الثاني مي إشريني بكروا، أرضاه عنا بهم رضا الأبد، آمين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya raya mu, ya ba mu aron rayuwa da numfashi, ya dawo da mu domin ci gaba da wannan karatu mai albarka, karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Khairul Anam sallallahu alaihi wasallam, a daidai wannan zawiya mai albarka, zawiyar shugaban mai daraja, shehinmu mai alfarma, maulanmu Sheikh Ibrahim Alfarul Abad, dan maulanmu Shehu Muhammadu Sani mai ishiriniya baƙin ruwa, jikan maulanmu Shehu Abubakar mijin yau baƙin ruwa, wanda take nan sabon garin Gadan Rimin Auzunawa, kan titin Jami'ar Northwest ko Yusuf Maitama Sule University, Ungogo Local Government, Kano, Nigeria. Alhamdulillah, har wa yau muna cikin wato wannan kitabi, kitabi na biyu ko na uku, shine Kitabu Salat, wanda mun kwana a babul imamati, wanda insha Allahu yau za mu tashi babu sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Maulanmu Shehu yake faɗi kowane lokaci, karatun hadisi da sarrafa shi a rayuwa shine babban guzuri ga dukkanin mumini. Allah ya ba mu damar haka. Malam ya ce, babu sifatis salati, wannan babi ne da zai maka magana akan sifar sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan babi akwai hadisai guda shida. A wata nuska kuma akwai hadisai guda biyar. Hadisi na farko daga Abi Huraira, hadisi na biyu daga Sayyidatuna Ummul Mu'minin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, hadisi na uku daga Abdullahi ibn Abbasin, hadisi na huɗu daga Mutarrif bin Abdullahi, hadisi na biyar daga Bara'u bin Azibin. Hadisi na shida daga Sabitul Bunani daga Anas bin Malikin. Hadisi wajen tara kenan. Hadisi na shida daga Abi Qilaba, shi kuma wato daga Abi Qilaba Abdullahi bin Zaidin. Hadisi na bakwai daga Abdullahi bin Malikin bin Buhainata. Hadisi na takwas daga Abi Salama Sa'id bin Zaidin, ya tambayi Anas bin Malikin. Hadisi na 10 daga Abi Qatadatin Ansari. Hadisi na ƙarshe daga cikin wannan babi hadisi ne daga Sayyidina Anas bin Malikin, Allah ya ƙara masa yadda. Hadisi na farko hadisi ne daga Sayyidina Abi Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo wannan hadisi daga Sayyidina Abi Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, wanda Sayyidina Abi Hurairah tarjamarsa ta gabata a karatun da ya gabata a baya, cewa shi sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana ɗaya daga cikin manyan sahabbai wanda ya lazumci manzon Allah matuƙa, wanda ya lazumci manzon Allah, ya zo ya musulunta bayan shekara ta bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya rayu da manzon Allah shekara 2 da wani abu, wanda a duk cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a sami wanda ya kai shi yawan hadisi ba irin wannan na riwaya. Ya fi kowa yawan hadisi, ya rawaici hadisi 5,500 da wani abu, wanda dukkaninsu hadisai ne ya karɓa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya samu lamunin hakan ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, ya Rasulullahi, hadda hadisanka ta nemin wahala. Manzon Allah ya yi mai tofi a baki, albarka wannan tofin na manzon Allah, daga ranar bai ƙara jin maganan manzon Allah ya manta ba. Wannan shine Sayyidina Abi Huraira, wanda to wannan hadisi shi ya rawaito shi, yace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam iza kabbara fi salati sakata hunaihatan qabla an yaqra'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai tayar da sallah to yana yin kabbara, ita ce kabbara harama. To bayan manzon Allah ya yi kabbara harama, yana yin shiru wani ɗan lokaci ɗan ƙalilan, wasu ‘yan sakanni, ƙabala an ya ƙara'a, kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara karanta suratul Fatihatul Kitabi. Faƙultu, sai Sayyidina Abi Huraira ya ce, sai na ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallahi, ya ma'aikin Allah, ya annabin Allah, ya jakadan Allah, wanda shine haƙiƙanin jakadu a cikin jakadun Ubangiji. Sai ya ce, bi abi anta wa ummi, fansar mahaifiyata, fansar babana da babata gare ka ya Rasulallah. Wannan sahabbai da yawa zaka ji a cikin hadisai ko a cikin sha'anin soyayya da mahabba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ji sun ce bi abi anta wa ummi ya Rasulallah, fansar mahaifina, fansar mahaifiyata gare ka ya Rasulullah. Ma'ana da wani abu da ya shafi manzon Allah gwanda wato iyayensa guda biyun nan sun mutu. To nan ya ce fansar mahaifiyata da babana. Sai ya ce ara aita sukutaka baina takbir wal qira'ati, shin ya Rasulullahi zan mu iya sanin abin da kake ambatawa a shirinka yayin kabbara harama da kake yi da ƙira'a, wannan ɗan shirin da kake, shin ya Rasulullahi me kake ambatawa a wannan ɗan shirin da kake ya Rasulullah? Ma taqulu, me kake ambatawa? Ƙala, sai ya ce, aqulu, ina faɗi, Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta bainal mashriqi wal maghribi, Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa as-sawbul abyadu min ad-danasi, Allahumma ighsilni min khataayaya bil ma'i was-salji wal baradi. Yace Allah Ina roƙonka ka nesanta ni da abin da yake daga zunubai, wanda shugaba sallallahu alaihi wasallam bai taɓa zunubi ba, bai taɓa wannan. Ana koya mana ne mu 'yan baya. Can Allah subhanahu wata'ala yake faɗi, yake cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an gafarta mai abin da yayi, ballantana bai ba, da abin da zai, ballantana ba zai ba. To wannan karatu ne da 'yan baya ake yin bayani. To Allah ka nesanta abin da ke tsakanin wato tarku aulana, Allah ka nesanta ni da shi, kama ba'atta bainal mashriqi wal maghribi, kamar yadda ka nesanta tsakanin gabas da yamma. To Allah ka nesanta ni da tarku aulana da ka bari na a wanki na zama fes. Manzon Allah fes yake, tas yake. Mu wannan karatun akan mu yake. Yace Allahumma naqqini min kadayaya, Allah ka tsabtace ni, ka tsarkake ni daga dukkanin kurakurai, tarku aula in na yi ballantana ban yi ba kuma ba zan yi ba. Kama yunqqa thawbul abyadu min ad-danasi, kamar yadda kake tsarkake farin tufafi daga cikin wato datti da ƙazanta. Allahumma gsilni, Allah ka tsarkake ni, ka wanke ni tas, min khadaya, daga dukkanin tarku aulana ban da shi ballantana ban yi ba zan yi ba. Bilma'i, da ruwa, wasalji, da kuma wato bagaruwa, wal baradi, da wato sanyi mai sanyayawa. Wannan ita ce addu'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi wato a yayin wannan shirin nasa tsakanin karatun sura da karatun Fatiha, wanda da yawa daga cikin mazhabobi sun tafi a cikin wato tabbatuwa wannan, amma mu mazhaban Maliku babu, bai tabbatar da wannan ba a cikin mazhabarsa, amma kuma wannan shine abin da ya fi tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mutum ya zo da shi shine abin da ya fi daidai, kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu ta'ala anhu a cikin littafin sa Raf'ul Malam ya kawo wannan a cikin sifan manzon Allah, ya ce babu yadda za a yi abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda hadisi ingantacce ya tabbata kuma hujjoji tabbatattu suka tabbata haka manzon Allah yake, babu dalilin da zai sa mutum ya yi biyayya a cikin mazhaba a cikin wannan. Dan haka mutum ya zo da wannan addu'ar, Allahumma ba'id baini wa baina khadaya kama ba'adta bainal mashriqi wal maghribi, Allahumma naqqini min khadayaya kama yunqqa thawbul abyadu min ad-danasi, Allahumma ighsilni min khadayaya bil ma'i was salji wal baradi. Wannan ita ce addu'ar da wato in liman ya tayar da sallah ya kabbara harama, to kafin ya shiga karatun sura, to wannan addu'a yake, kafin ya shiga karatun Fatiha, to wannan addu'a yake yi a dan wannan shirin da yake. Wanda akwai saɓani a cikin wannan kamar yadda na ambata a tsakanin mazhabobi. In ka ga mutum yayi kakka zarge shi, in ka ga mutum bai ba ma kakka zarge shi, kowa da akwai hujjar da ya dogara da ita. Allah ya ba mu dacewa. Wannan hadisi Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin sahihinsa, hadisi na 745, wanda Imam Muslim ya fitar da shi a cikin hadisi na 598. Hadisi na biyu a cikin wannan babi, an Aisha radiyallahu anha qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yastaftihu salata bitakbiri wal qira'ata bilhamdulillahi rabbil alamin, wa kana idha raka'a lam yushkhis ra'sahu wa lam yusawwibhu walakin bayna dhalika, wa kana idha rafa'a ra'sahu min ruku'i lam yasjud hatta yastawiya qa'iman, wa kana idha rafa'a ra'sahu min as-sajdati lam yasjud hatta yastawiya qa'idan, wa kana yaqulu fi kulli rak'ataini at-tahiyyata, wa kana yafrishu rijlaihi al-yusra wa yansibu rijlahu al-yumna, wa kana yanha an uqbati ash-shaytani wa yanha an yaftarisha ar-rajulu dhira'aihi iftirash as-sab'u sab'i, wa kana yakhtimu as-salah wa kana yakhtimu salata bit-taslim. Wannan hadisi ne daga Sayyidatina Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam Ya kasance yayin da zai buɗe sallarsa yana buɗe ta da karatu da yana buɗe ta da kabbara harama, sannan ya fara karatunsa da alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya kasance idan ya ruku'i baya ɗago kansa sai ya daidaita, sai ya daidaita. Kuma ya kasance idan ya ɗago daga kansa, idan ya ɗago da kansa, wa kana iza rafa'a ra'sahu, idan ya ɗago kansa daga ruku'in, lam yasjud, baya yin sujjada, hatta yastawiya qa'iman, har sai ya daidaita. Ba daga an ɗago ba ana yin ruku'u a ɗago, a'a, sai mutum ya daidaita. In yi ruku'in, gaɓoɓinsa duk sun miƙe, ya yi tsayuwa ko kuma daidaitan da sunkuyan da in an ɗora wani abu, malamai suke cewa ƙwarya, in an ɗora ƙwarya a bayan mutum za ta zauna daidai, to kalar wannan daidaitan. To mutum ya yi tasbihansa a tsanake, bayan ya yi tasbihansa ya gama, to in ya tashi ɗagowa, ɗago kansa, to nan ma zai miƙe, zai miƙe sai gaɓoɓinsa kowace gaɓa ta koma inda take, ta daidaita da ‘yar uwarta. Sannan an fahimta ko? Wa kana idza rafa'a ra'sahu min as-sajdati, hakanan shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya ɗago kansa daga sujjada, lam yasjud hatta yastawiya qa'idan, ba zai koma sujjada ba sai ya daidaita wato a cikin wannan zaman nasa. Hakanan in an yi sujjada, an tafi sujjada, a sujjada ana daidaituwa da samun nutsuwa a ciki bayan an ɗago. To shugaba sallallahu alaihi wasallam baya komawa wato sujjada ta biyu face a zaman nan nasa na farko da yi, sai gabaki ɗaya ya daidaita a cikin zaman, kowace gaba ta daidaita da ‘yar uwarta, sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yaqulu, ya kasance shugaba sallallahu alaihi wasallam fi kulli raka'ataini, a kowace tsakanin raka'a guda biyu, attahiyata, akwai zaman tayya da yake attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi ɗaya salawatu, da dai da akwai ruwaya da zamu zo mabambanta a cikin wannan nan gaba. Sannan shugaba ya kasance in ya zauna a zaman yana shimfiɗa ƙafarsa wato ta hagu, yana shimfiɗa ƙafarsa ta hagu, sannan kuma ya dogara da ƙafarsa ta dama. Haka shugaba sallallahu alaihi wasallam yake, irin haka kenan. Haka wannan zai shimfiɗa ta, ita kuma wannan sai ya dogara kwatankwacin haka da ita, sallallahu alaihi wasallam. Sannan shugaba sallallahu alaihi wasallam ya yi hani da irin wato mutum ya shimfiɗa zira'insa kamar yadda zaki yake wato shimfiɗa in zai zauna, yake shimfiɗa wato tsintsiyar hannunsa a ƙasa. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani ga wannan. Sannan wa kana yahtimu salata bit taslimi, kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kammala sallarsa, yana cika sallarsa da sallama: assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan kenan. Wannan hadisi shi ma hadisi ne wato wanda Imam Bukhari da Muslim duka suka rawaice shi. Hadisi na uku a cikin wannan babi, an Abdullahi bin Umara, an karɓo hadisi daga Sayyidina Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, annan nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, kana yarfa'u yadayhi hazawa mankibaihi izaftataha salata wa iza kabbara liruku'i wa iza rafa'a ra'sahu min ruku'i rafa'ahuma kadhalika wa qala sami'a Allahu liman hamidahu rabbana walakal hamd wa kana la yaf'alu dhalika fi sujudi. To wannan hadisi ne daga Sayyidina Abdullahi bin Umar, ɗaya daga cikin manya-manyan gaggagaggan malamai daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi sahabi ne kuma mahaifinsa sahabi, daraja kan daraja. Yace haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yarfa'u yadayhi hazawa mankibaihi izaftataha salata. Shugaba sallallahu alaihi wasallam Ya kasance yana ɗaga hannayensa hazawa mankibaihi, daura da kafaɗinsa haka, izaftata salata, yayin da zai buɗe sallah. Haka yake, Allahu akbar. Wa iza kabbara, yayin da manzon Allah yayi kabbara liruku'i, ga ruku'i, nan ma yana ɗaga hannayensa daidai kafaɗinsa, Allahu akbar, sai a tafi ayi ruku'i. Wa iza rafa'a ra'sahu min ruku'i, yayin da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ɗago kansa daga ruku'i, nan ma yana yin kabbara, Allahu aksami Allahu liman hamida. Shine ke cewa yana ɗaga hannayensa yayin da ya kabbara harama, yayin da ya tafi ruku'i, yayin da ya ɗago daga ruku'i. Kazalika, to anan ne wa qala, sai ya ce sami Allahu liman hamidahu, rabbana lakal hamd. To anan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamd. Hannunsa yana daura da kafadinsa ba yayin dagowarsa daga ruku'i. Wa kana la yaf'alu dhalika fi sujudi, amma in za a tafi kuma sujjada, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya daga hannu, bari dai yana kabbara ne yayin ta kabbararsa, kuma a bas sadarwa ce da tafiya zuwa ruku'un sai ya ruku'unsa ba tare da ya daga hannu ba. Wajaje huɗu ne ake ɗaga hannu yayin da mutum ya tada sallah ko a cikin sallah, kamar yadda Gausi shi yana daga cikin dalilin da yasa ya littafin Raf'ul Malam amman qabada wa rafa'a iktida bi sayyidil anam. Wannan ɗauke zargi ne ga dukkanin mutum mun da ya ƙabdu ko kuma ya ɗaga hannayensa a wajeje guda huɗu, to haƙiƙa yayi koyi da shugaban talikai Annabi Muhammadu. Wane waje ne? Shine kabbara harama, mutum ya ɗaga hannunsa, ya ɗaga hannayensa guda biyu daura da kafaɗinsa. A waje na biyu shine yayin ruku'insa, nan ma mutum ya ɗaga hannunsa daura da kafaɗinsa yana mai kabbara. A waje na uku, yayin ɗagowarsa daga ruku'i yana mai faɗin sami Allahu liman hamidahu. A waje na huɗu shine bayan mutum ya zauna zaman tayya na farko, to a ɗagowarsa bayan ya ɗago ya yi kabbara ya daidaita, to sai ya kabbara, nan ma ya ce Allahu akbar, ya ɗaga hannayensa. To wannan su ne wajaje guda huɗu wanda ake so mutum ya yi kabbara. Bayan ya yi kabbara ya ɗaga hannayensa daura da kafaɗinsa. To shine wannan abin da hadisin nan yake faɗi mana. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin tafiyarsa zuwa sujjada baya ɗaga hannu. An Ibn Abbasin, hadisi na gaba. An Ibn Abbasin, an karɓa hadisi daga Sayyidina Abdullahi dan Abbasin, Allah ya ƙara masa yadda, ƙala yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam umirtu an asjuda ala sab'ati a'zumin alal jabhati wa ashara biyadihi ila anfihi wal yadaini wa rukubataini wa darafil qadamaini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an umarce ni da na yi sujjada a bisa wato wasu gaɓoɓi ko wasu gurare guda bakwai, a bisa wasu gaɓoɓi da ƙasusuwa guda bakwai. Na farko, alal jabhati, a bisa goshi, wa ashara biyadihi, sai manzon Allah ya nuni da hannunsa ila anfihi, zuwa hancinsa. Goshinka lallai a cikin sujjadarka tana tabbatuwa ne yayin da ka ɗora goshinka bayan ya kwanta a ƙas, kuma hancinka ya taɓo ƙasa. To shine manzon Allah ya ce wa ashara biye, shine nan mai ruwa ya ce wa ashara biyadihi ila anfi, sai yayi nuni da hannunsa zuwa hancinsa. Ma'ana in goshinka ya kwanta, to hancinka ma wajibi ne ya taɓa ƙas. Na biyu, wal yadaini, da shimfiɗa hannaye, wajibi ne hannunka shi ma ka shimfiɗa shi ba tare da lanƙwashe shi haka ba, ba tare da haka ba, ba ta duka wannan, ka shimfiɗe hannayenka duka ‘'yan yatsunka su kalli gabas baki ɗaya. Wannan ita ce yadda sallar manzo Allah take. To kaga abu na huɗu, abu na biyu kenan. Wa rukubataini, da wato gwiwoyi su ma za su dogara a ƙas. Wa a ɗarafil ƙadamaini, da sashin digadigai, to su ma Za su sauka a ƙas. Wa'annan abubuwa su ne abubuwa guda bakwai wanda aka umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya sujjada a kansu, shine goshi, hannaye guda biyu, gwiwoyi guda biyu, sannan da sashin wato digadigai guda biyu, wanda sujjada tana tabbata da wannan. Duk abin da ba kalan wannan ba ko ba wannan ba, to ba sujjada ba ce. Wasu sai su ce wai in ka durƙusa sujjada ce, ko in kai irin gaisuwan nan da sashin wasu muridai suke yi ga shehannansu, wani sai ya ce bauta ce. To bauta tana tabbata kamar yadda wannan hadisi ya zo na Abdullahi bin Abbasin cewa manzon Allah ya ce umirtu an asjuda ala sab'ati a'zumin alal jabhati wa ashara bi yadihi ila anfi wal yadaini wa rukubataini wa atrafil qadamaini. Duk abin da bai tabbata a cikin wannan ba, to sujjada bata tabbata ba. In kuma sujjada bata tabbata ba, ibada bata tabbata ba. Domin sujjada ita ce a yayin bawa yin sujjada bawa, to ita ce wannan waje mafi kusancin bawa ga Allah a cikin ibadarsa baki ɗaya. Allah ya ba mu dacewa, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na gaba yake cewa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo hadisi daga sayyidina Abi Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, ƙala ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya kasance idza qama ila salati yukabbiru hina yaqumu, summa yukabbiru hina yarka'u, summa yaqulu sami Allahu liman hamidahu hina yarfa'u sulbahu min ruku'i, summa yaqulu wa huwa qa'imun rabbana lakal hamdu, summa yukabbiru hina yahwi sajidan, summa yukabbiru hina yarfa'u ra'sahu, summa yukabbiru hina yasjudu, summa yukabbiru hina yarfa'u ra'sahu, summa yaf'alu dhalika fi salatihi kullaha hatta yaqdiha, wa yukabbiru hina yaqumu min asnataini ba'da al-julusi. To wannan hadisi hadisi ne shi ma wanda Imam al-Bukhari ya rawaice shi, Muslim ya rawaice shi daga sayyidina Abi Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza qama ila salati, idan ya miƙe ya tashi zuwa sallah, ya daidaita a cikin gabatar da sallar sallallahu alaihi wasallam, yukabbiru hina yaqumu, manzon Allah zai kabbara a yayin da ya tsaya, kabbara harama kenan. Summa yukabbiru hina yarka'u, sannan manzon Allah zai kabbara yayin da zai tafi ruku, yana mai ɗaga hannayensa. Wannan ruwayar ta zo da kawai kabbarorin ne, amma ruwayar baya ta gaya mana cewa idan manzon Allah zai kabbara harama yana ɗaga hannayensa guda biyu daura da wato a kafaɗinsa. Idan zai yi ruku'i shi ma yana ɗaga hannayensa daura da kafaɗarsa. Summa yaqulu sami Allahu liman hamidahu, sannan ya ce sami Allahu liman hamidahu hina yarfa'u sulbahu min ruku'i, yayin da zai dago da bayansa daga ruku'i, yayin da zai dago daga ruku'i nan ma zai ce sami Allahu liman hamidahu sallallahu alaihi wasallam. Summa yaqulu, sannan ya ce wa huwa qa'imun, yana tsaye, rabbana lakal hamd. Summa yukabbiru, sannan manzon Allah zai kabbara hina yahwi sajidan, yayin da shugaba sallallahu alaihi wasallam yayi nufin tafiya sujjadarsa, yana haɗar da kabbararsa da tafiyarsa zuwa sujjada. Summa yukabbiru, sannan zai kabbara hina yarfa'u ra'sahu, yayin da ya ɗaga kansa. Summa yukabbiru, sannan zai kabbara hina yasjudu, yayin da zai sujjada. Summa yukabbiru, sannan zai kabbara hina yarfa'u ra'sahu, yayin da ya ɗago kansa daga sujjada. Summa yaf'alu dhalika fi salatihi kullaha, sannan shugaba haka yake yi dai a cikin sallarsa baki ɗaya, hatta ya ƙadiha, har shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kammala sallarsa. Wa yukabbiru hina yaqumu, kuma yana kabbara yayin da zai tashi daga zama na biyu. Haka sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take. Da farko zai kabbara harama, zai ɗaga hannayensa guda biyu haka, Allahu akbar, daura da kafaɗinsa. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kabbara yayin tafiya ruku'i. Bayan ya dago daga ruku'i, a yayin dagowarsa daga ruku'i zai ce sami Allahu liman hamidahu, sannan yayi kabbara yana tsaye.
Yana mai faɗin rabbana lakal hamd, a nan ne zai kabbara kuma yana mai tafiya zuwa sujjada. Bayan ya sujjada zai yi kabbara yana mai ɗagowa daga sujjada. Haka sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take har ya gama sallarsa. Sannan idan yayi ɗagowa ta biyu daga wato zaman farko, wato zaman tayya ta farko, shi ma yana ɗagowa yana yin kabbara sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na gaba shine hadisi daga Mudarrif bin Abdullahi. An Mudarrif bin Abdullahi qala sallaitu ana wa Imran bin Husayn khalfa Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, fakana idza sajada kabbara, wa idza rafa'a ra'sahu kabbara, wa idza nahada min rak'ataini kabbara. Falamma qada salata akhadha bi yadi Imran bin Husayn faqala qad zakarani hadha salata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, au qala salla bina salata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne daga Mudarrif bin Abdullahi yace sallaitu ana wa Imranu bin Husayn, nayi sallah da ni da Imran dan Husayn mai ciwon basir, kalfa Ali bin Abi Talib, a bayan sayyidina Ali dan Abi Talib, Allah ya kara masa yadda. Fa kana iza sajada, yace sayyidina Ali bin Abi Talib ya kasance idan zai sujjada kabbara, zai kabbara, wa idza rafa'a ra'sahu kabbara, haka nan idan ya dago daga kansa daga ruku'unsa zai kabbara, wa iza nahada min raka'ataini, idan ya dago yayi nufin dagowa daga raka'a ta biyu kabbara, nan ma yana kabbara. Falamma qada salatu, yayi salata, yayin da ya kammala sallarsa, ya kare ga sallarsa, a kaza biyadi Imranu bin Husayn, sai ya riko da hannun Imran dan Husainu, faqala yace qaz zakkarani haza sala, qaz zakkarani, haƙiƙa ka tuna wannan sallah, haza salata, qaz zakkarani, haƙiƙa ka tunatar da ni sallan manzon Allah, haza salatu Muhammadin, haƙiƙa wannan ita ce irin sallar da manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Au qala, ko kuma haka yace sallabina salata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kayi mana sallah irin sallar shugaba annabi abin yabo sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na gaba hadisi ne daga Bara'u bin Azibin, Allah ya ƙara masa yadda, kala yace ramaktu salata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fawajadtu qiyamahu, haƙiƙa na maƙe duba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na riski ko na tarar da wato tsayuwarsa, faraka'atuhu, da raka'arsa, fa'itidalahu, da daidaituwarsa, ba'da ruku'i, bayan ruku'unsa, fasajadatuhu, da sujjadarsa, fajalasatuhu, da zamansa, baina sajadataini, tsakanin zama da yake guda biyu, fasajadatuhu, da sujjadarsa dai, fajalasatuhu, da wato zamansa, baina taslimi, tsakanin wato yin sallama, wal insirafi, da gama sallar, qariban minas sawa'i, ta yi kusa da daidai, kowanne yana daidai da daidai, yana kamanceceniya da wato daidai, tsayuwarsa da wato raka'arsa da daidaituwarsa bayan ruku'i da sujjadarsa da zamansa tsakanin sujjadoji guda biyu da sujjadar tasa dai tsakanin sallamarsa, to wannan da gama sallar tasa duka yana daidai da daidai, ma'ana lokacin da gwargwadon tsayuwar da daidaituwar da sujjadar duk kusan lokacin suna kusanci da juna. Mafi riwayatul Bukhari, a ruwayar Imam al-Bukhari, ma khalal qiyama wal qu'uda qariban min as-sawa'i, koma bayan tsayuwa da zama, to su kuma suna kusa da daidaituwa. An Sabitin al-Bunani, an karba hadisi daga Sabit al-Bunani, an Anas bin Malikin, daga sayyidina Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, kala yace inni la alu an usalli bikum kama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli bina. Qala Sabit fa kana Anas yasna'u shay'an la arakum tasna'unahu, kana idza rafa'a ra'sahu min ruku'i intasaba qa'iman hatta yaqula al-qa'ilu qad nasiya, wa idza rafa'a ra'sahu min as-sajdati makasa hatta yaqula al-qa'ilu qad nasiya. Wannan hadisi ne daga Sabitul Bunani, Allah ya ƙara masa yadda, Shi ma yana bayar da labari a cikin yadda suwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam take. Yace shi Sayyidina Anas bin Malikin, Allah ya ƙara masa yadda, ya kasance yana yin wani abu a sallah wanda ya ce la arakum tasna'una, ban ga ku kuna aikata wannan abun ba. Ya kasance idan ya ɗago kansa mina ruku'i, in tasaba qa'iman, yana daidaituwa wato bisa tsayuwa, hatta ya ƙulil ƙa'ilu, har sai mutum ya ce, mai faɗi ya ce, qad nasiya, ko ya manta ma sallah yake. Wa iza rafa'a ra'sahu min as-sajdati, idan ya ɗago kansa daga sujjada, makasa, haka nan shi ma yana tsayawa, yana ɗan jimawa, hatta ya ƙulil ƙa'il, har mai faɗi ya ce qad nasiya, ko ya manta ne. An Anas bin Malik, an karɓo daga sayyidina Anas bin Malik, Allah ya ƙara masa yadda, ƙala ya ce ma sallaitu wara'a imamin qaddun akhaffa salatan wala atamma salatan min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ban taɓa sallah ba a bayan wani limami da ɗai wanda ya fi sauƙaƙawa a cikin sallah da kuma wanda ya fi cika sallah sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na gaba, hadisi ne daga Abi Qilabata, daga Abdullahi bin Zaidin Aljarmiyu Albasariyu, yace ja'ana Malik bin al-Huwairisi, Malik dan Huwairisi ya zo masallacin mu haza wannan, fa qala, sai ya ce inni la usalli bikum, cewa haƙiƙa ni ina so zan yi sallah da ku, lalle zan yi sallah da ku. Wa ma uridu salata, shin a cikin kwaye yake buƙatar yi sallah? Usalli kaifa ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, zan yi sallah yadda na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah. Yusalli, to yazo mi sallah. Fa qultu li Abi Qilabata, sai na ce da Abi Qilabata, kaifa kana yusalli, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sallah? Misal salati shaykhina, kwatankwacin sallan malamina shine wato Anas bin Malik bin al-Huwairisi haza wannan. Wa kana, sai ya ce ya kasance yajlisu, yana zama, idza rafa'a ra'sahu min as-sujudi, idan ya dago da kansa daga sujjada, qabla an yanhad fi raka'ati ula, kafin wato yayi nufin tashi daga raka'a farko, shine julusul istiraha kenan. Arada bi shaykhi Abu Buraidata Amru bin Salamatul Jarmi, wa yuqala Abu Zaidin, ana kiransa da Abu Zaidin. An Abdullahi bin Malikin bin Buhainata, an karɓo hadisi daga Abdullahi dan Malik dan Buhaina, annan nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam kana idza salla, ya kasance idan zai salla, faraja baina yadayhi hatta yabdu bayadi ibdaihi, yana buɗe hannayensa, yana ɗan wara hannayensa guda biyu har wato hasken wato jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na abin da yake tsakanin hannayensa nan ya bayyana, sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na biyun ƙarshe ko na ukun ƙarshe, an Abi Salamata, an karɓo daga sai Abi Salama Sa'id bin Yazida, shine Sa'id dan Yazida, kala yace sa'altu Anas bin Malik, na tambayi sayyidina Anas dan Malikin, Allah ya ƙara masa yadda, akana Nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli fina alaihi? Qala na'am. Shin shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallah fina alaihi, tare da takalmansa? Qala na'am, sai ya ce eh, amma wannan shine khuffi, ba kowane takalmi ba, sai takalmin da aka aje shi dan sallah. Hadisi na biyun ƙarshe, an Abi Qatadata, an karɓo daga Abi Qatadata al-Ansari, Allah ya ƙara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kasance kana yusalli wa huwa hamilun Umamata binta Zainaba binti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance manzo Allah yana sallah a yayin yana ɗaukan jikanyarsa, ita ce Umama 'yar Sayyidatina Zainab, 'yan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala Abil Asi bin Rabi'i, daga ruwaya kuma Asi ɗan Rabi'i bin Abdishamsin ɗan Abdishamsin ya ce fa iza sajada, idan manzon Allah ya sujjada, wada'aha, sai ya ajiye ita Umama bintu Zainaba bintu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa iza qama, idan manzon Allah ya tashi, hamalaha, sai ya ɗauke ta. Wannan hadisi shi ma Bukhari da Muslim ya fitar da shi, inda Bukhari ya fitar da shi a cikin hadisi na 516, inda Imam Muslim ya fitar da shi a cikin hadisi na 543. Hadisi na ƙarshe a cikin wannan babi, hadisi ne an Anas bin Malikin annabi sallallahu alaihi wasallam qala i'dilu fi sujudi wa la yabsut ahadukum zira'aihi in bisa kalbi.
To wannan hadisi hadisi ne Imam Bukhari da Muslim sun fitar da shi, inda Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin hadisi na 800 da wato 22, inda Imam Muslim ya fitar da shi a cikin sahihinsa hadisi na 493, hadisi daga Anas bin Malikin, Allah ya ƙara masa yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku daidaita, i'dilu fi sujudi, ku daidaita a cikin sujjadarku, kada ku karkace, kada ku tankwaɗe, kada ku mokaɗe, a daidaita, baya ya miƙe, hannaye ma su daidaita kuma su ɗan miƙe, a ɗan buɗe su. Wala yabsud ahadukum zira'aihi in bisa kalbi, kada ɗayanku ya sake ya shimfiɗa hannunsa a ƙasa irin yadda kare yake shimfiɗa hannunsa a ƙasa. Allah ya ba mu dacewa, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka yi daidai Allah ya ansa, wanda muka yi kuskure mu ma abotansa ne, Allah ya mana afuwa, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mun dawo a sa'a, albarka Annabi sallam. Dukkanin alkhairi Allah ya haɗa mu da shi, aka san haka Allah ya ɗauke mana, albarka Annabi sallam. Allah ya yi mana luɗufi da buɗi. Wannan zawiya tamu Allah ya kafa mana ita hissan wa ma'anan. Allah dukkanin ci gaba Allah ya kawo mana, albarka Annabi sallam. Allah ya ba mu sola mai ƙarfi mai kyau da haske da sauti mai kyau, albarka Annabi sallam. Allah ya ba mu faɗin ƙirji, ya sauƙaƙe mana karatuttukan, ya ba mu fahimta karatuttukan, ya raba mu da kari oba ta makaranta ta rayuwa. Dan uwana yana can, Allah ya taimake shi, Allah ya buɗa masa, Allah ya mai luɗufi. Dukkanin masu buƙata adda a wajen mu Allah ka yi musu luɗufi, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Maulan mu Shehu mai zawiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ja mun da kwanansa. Sai da umma Allah ya ƙara mata lafiya, Allah ya ja mun da kwananta, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da Salatul Fati. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. La ala sayyidina Muhammad al-fatih al.